A yau Asabar 24 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki, kotun ta saka jam'iyyar APC, waɗanda su ne masu ƙara, za su ci gaba da gabatar da shaidunsu a kotun a dangane da ƙalubalantar zaɓen da ya kai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kan kujerarsa. To sai dai da dukkan alamu hakan bai samu ba, la'akari da ƙorafe-ƙorafen da lauyoyin jam'iyyar ta APC suka wasafa. Lauyoyin jam'iyyar ta APC dai sun bayyana cewa gaza ba su na'urar nan ta BVAS da hukumar zaɓe ta yi shine ya sanya ba za su iya ci gaba da gabatar da shaidun ba, domin kuwa duk tambayoyin da za su yi sun ta'allaka ne da bayanan da za su samu a jikin waccan na'ura ta zaɓe ta BVAS, wanda suka ce ƙarar da suka shigar ranar 9 ga watan Afrilun wannan shekara da muke ciki suna ƙalubalantar zaɓen gwamnan da aka gabatar a nan Kano na ranar 18 ga watan Maris na wannan shekara. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 6 ga wannan wata da muke ciki ne kotun da ke sauraron korafe-korafen zaɓen gwamnan a nan Kano ta yi umarni ga hukumar zaɓe ta INEC da ta bawa masu ƙara, wato jam'iyyar APC, na'urar ta BVAS domin dai duba bayanan da suke buƙata a dangane da batun zaɓen da aka yi shi a ranar 18 ga watan Maris ɗin wannan shekara. To sai dai jagoran lauyoyin masu ƙara, Barista Ofiyon Ofiyon San, ya shaida wa kotun cewa ba za su iya ci gaba da komai ba, domin kuwa suna buƙatar bayan da adadin waɗanda suka dangwala zaɓe a mazaɓen da suke da shakku a wancan zaɓe da aka yi, wanda kuma yin hakan na da alaƙa da samun waccan na'ura ta BVAS daga hukumar ta INEC. Ya ci gaba da cewa a lokacin da ma'aikacin kotun aka aika shi hukumar zaɓen domin da ya kai musu takardar umarnin da kotun ta yi na a basu na'urar ta BVAS, hukumar zaɓen da ta INEC ta yi mursisi wajen ƙin karɓa. To sai dai a nasa ɓangaren, lauyan hukumar zaɓen, Barista EO Oshayumi, ya shaida cewa waɗanda suka yi ƙara ɗin dai tilas ne su rubuta zuwa hukumar zaɓen ta can birnin Abuja, ba wai hukumar zaɓe ta INEC ta nan Kano ba. Ya ci gaba da cewa kayayyakin da ake buƙata babu su ko guda ɗaya a nan Kano, tun bayan da aka kammala zaɓe suka tarkata su suka mai da su can birnin tarayya Abuja, sakamakon kace na ce da kuma hargitsin da ya faru a 'yan wasu tsirarun gurare a nan Kano. To sai dai a lokacin da yake mai da jawabi, lauyan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wanda kuma shine na biyu da ake ƙara a kotun, Barista Adeboye ga Awomolosan, da kuma lauyan jam'iyyar ta NNPP, wato dai wanda ake ƙara na uku, Barista AJ Owoni Koko, ya shaida kotun cewa su a nasu ɓangaren a shirye suke domin ci gaba da sauraron ƙarar, kuma duk irin nuku-nukun da waɗanda aka yi ƙara suka yi su ko a jikinsu. To sai dai daga bisani ne dai kotun mai alkalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyemi Akintan Osadebe ta yi umarni ga hukumar zaɓen da ta baiwa waɗanda suka yi ƙara duk takardu da kuma bayanan da suke buƙata. A jiya Juma'a ne dai masu ƙara suka fara gabatar da shaidu a gaban kotun, waɗanda suka fara da akwatu mai lamba 006 da ke mazaɓar Tarewa a ƙaramar hukumar Bebeji a nan Kano. Shaida na farko dai da aka bayyana sunansa da Badamasi Muhammad, a lokacin da ake masa bayanan tsiye a kotun, ya bayyana cewa harshen Hausa ya fi sani, don haka da shi za a yi masa bayani. Kazalika kuma a lokacin da ake bayanin an dinga fassara wa ɗaya ɓangaren, wato dai waɗanda aka yi ƙara, daga harshen na Hausa zuwa Turanci. Wanda a nan ne dai yake bayyana cewa waccan akwatu ta Tarewa mai lamba 006 an samu rikici a wancan zaɓe, wanda har ta kai ga an yaga masa riga da kuma katinsa na shaidar aiki. To sai dai lauyan jam'iyyar ta NNPP, Barista Owoni Kokusan, ya kalubalanci shaidar na farko, wato Badamasi Muhammad ya bayar, a inda ya ce ai a bayanan da suke da shi a hannunsu, wanda ya ba da shaidar babu sunansa a jadawalin hukumar zaɓe, wanda wani ne daban mai suna ma Bagali Malam. A don haka ne ma ba su ga wani dalilin da za a gabatar da shi a kotun a matsayin wanda zai ba da bayani ba. To sai dai bayan an fito daga kotun ne Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci da ke zaman lauyan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma jam'iyyar ta NNPP ya bayyana cewa har yanzu dai suna sauraron irin mutsu-mutsun da waɗanda suka yi ƙarar za su yi. Domin dai a cewarsa duk irin bayanan da za su bayar za su tabbatar da nasarar da gwamnan Kanan a halin yanzu ya samu ne.
Lauyan
Abba Kabir Yusuf da Excellency Gwamna na Kano State da kuma jam'iyyar NNPP.
Tribunal ta ci gaba da zaman ta yau. Me ya faru?
To yau, kamar yadda kuka sani, a jiya sun fara kawo shaidu su masu ƙara, kuma yau ta sa kotu ne domin su ci gaba da kawo shaidu. To amma Saboda shaidar zaman kotun jiya bai musu daɗi ba, yau mun zo suna ta kama kaman cewa ba su da shaida, wai akwai takardu da suka nema a gurin INEC ba su ba su ba, kuma sai an ba su takardun ne za su ci gaba. Kun gani su kansu tribunal din suna gaya musu cewa ba sun zo ne domin ɓata lokaci, idan ba su shirya ba su gaya musu, domin ba yadda za a ka zo wajen daga wata 3 ko 4 ko 5 da gama zaɓe har yanzu a ce wai ba a gama karɓar takardu daga INEC ba. Kuna gani suka dinga kawo wasu takardu, suka dinga zuwa suna ta ajiyewa a gaban kotu, amma abin mamaki har yanzu wai a ce ba su gama karɓar takardu ba. So mu a fahimtar mu ba su shirya ba ne kamar yadda muke faɗa, kuma kamar yadda kullum muke faɗa cewa lokaci zai nuna cewa mu mun san cewa wannan ƙara da suka shigar kawai wasa ƙwaƙwalwa ce wadda muke ce ma academic exercise, kuma wannan tabbatar muku lokaci zai nuna kamar yadda ya fara nunawa.
A tsarin shari'a misali, wannan damar su ce za su kawo shaidunsu, amma ga shi kamar suna tafiyar inga. Me hakan yake nunawa kenan?
Shi ne kamar yadda muka faɗa, wasa suke. To inda muke gode Allah ci kamar yadda muka yadda a pre-trial session cewa suna da kwana 14 da za su gama kawo shaidunsu. To a yau gashi har sun ci kwana 2 daga ciki, tunda jiya su an fara, yau ma an yi kwana 2 kenan suka ci. Duk da dai ita tribunal ɗin ta ce ta yafe musu kwanan jiya saboda an ba da sun fara ba da takardu. To amma yau duk da ba a yi komai ba, an cire musu a cikin kwanakin da aka ba su. Saboda haka mu muna jiran su, in sun ga dama ma ran da aka ɗaga kar su sake kawo shaidar, za a cire a cikin kwanakin da aka ba su.
Kuna nasara a kenan misali?
Sosai sosai kuwa, ai ita a shari'a in ka zo ka ce an yi kaza, dole ka kawo shaida ya tabbatar maka. In baka kawo shaida ba, ka ga ɓata lokaci. To mu abin da muke faɗa kenan, abin da suke dan ba su da wani shaida da za su iya kawowa. So kotu ta sa zuwa ranar 4 ga wata saboda hutun sallah da za a yi, ta kuma tabbatar musu cewa lallai idan an zo daga lokacin ba za ta dakata ba, duk shirin da za su yi su yi, kuma muna jiran su. Za ka gani ma har lauyoyinmu muna magana cewa abin kunya ne a ce mun zo, wasu daga ciki sun taho daga Abuja, wasu daga wasu gurare, an zo domin su kawo shaidan nan. Mu mun yadda ma cewa mun yafe maganar sukan da za mu yi takardun da suke magana a kai, su kawo shaidun a ji. Amma duk da haka sun ce su a'a, sai dai a ɗaga musu. So in Allah yadda za mu tabbatar wa kotun cewa wasa ne kawai suke yi, kuma in Allah yadda mu ne da nasara da girman Allah.
To amma duk da haka barista, suna cewar jinkirin da suka samu daga hukumar zaɓe ne. Misali, ba kwa ganin ku dakata abin da hukumar zaɓe ta yi, in an dawo kotu kwa ga me kotu za ta yi?
To ai ba za ka ce maganar hukumar zaɓe sun musu laifi ba. Mutanen da tun ran da aka yi zaɓe suke karɓan takardu a gurin hukumar zaɓe, a ce har yanzu ka je ka ga takardun da suka kawo gaban kotu, a ce har yanzu ana karɓar takarda, ai kaga kai ma wasa ne. Ba wani magana, domin su hukumar zaɓen suna faɗa cewa duk takardar da suka nema sun ba su. Don haka wannan magana ce suke yi, kuma lokaci zai nuna cewa wasa ne suke yi. Yanzu ai inda gaske ne an ba su kusan sati ɗaya da aka ɗaga ko kwana 8, duk takardar da suke so su karɓa za su karɓe ta. So Allah ya kai mu ranar da za a dawo, za ka gani na gaya maka za su sake mai wani korafin akan hukumar zaɓe. Shi ɗan adam haka yake, idan yana da matsala sai ya yi ƙoƙari ya jingina ta akan wani. Wannan kawai shine abin da suke, ba wani abu ba.
To sai dai mun so mu ji ta bakin lauyoyin waɗanda suka yi ƙara bayan fitowa daga kotun, amma dai haƙar mu ta gaza cimma ruwa. A ranar 4 ga watan gobe za a ci gaba da sauraron ƙarar da jam'iyyar APC a nan Kano ke ƙalubalantar nasarar da gwamnan na Kano a halin yanzu ya samu, Abba Kabir Yusuf.